والصلاة والسلام على سيد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن صار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى يوم زام تقبل كراتمنا للتافن الأدب المفرد الجامع للآداب النبوية نا الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري يرحمه الله تعالى ويرحمنا رحمة واسعة. يومنا ɗaya ga watan Rabi'il Awwal, hijirar annabinmu sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan 8, 2025 miladiya. Yau darasinmu na 54 a cikin littafin, za mu tashi babi na 476, babu man bakhila bisalam. Babu man bakhila, babu hukuncin wanda yi rowa, bisalami, da sallama. Albukhulu ita ce rowa, wanda tana daga cikin sifofin munafikai, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a wato Ubangiji madaukakin sarki yake cewa: wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin, falamma atahum min fadlihi bakhilu bih. Allah ya ce a cikin mu munafikai akwai wanda suke ma Allah alƙawari, wai in ya ba su daga cikin falalarsa za su yi sadaka, za su kasance cikin salihai. Amma da Allah ta'ala ya ba su cikin falala tasa, sai suka zanto wato ainihin sun hana wannan hakki na Allah jalla wa'ala. A ruwa a bace a zargi a kowane abin nan, a kowane ɓangare. Addini bai yadda da ita ba. Ruwa tana jawo baƙin jini, ruwa tana jawowa ɗan laifi mutum kaɗan ya yi a huce a kansa, ruwa tana kai mutum wuta. A shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithi cikin Sahihul Bukhari, lokacin da aljanna ta yake cewa lokacin da aljanna ta yi kirari na wato abin da Allah ya tanada ma muminai a cikinta, sai Allah ta'ala ya gaya mata cewa ya yi alkawarin duk marowaci ba zai makotace shi a cikin aljanna ba. A assalamu, kamar yadda muka yi bayani a kai, sallamar ɗin addu'a ce, wato kuma duk wanda ka mai sallama ka daraja shi, ka kimanta shi. To wani sai ga kawai wai in ya hangi cewa in ya karanta ma sallama tsabar ruwa, to gani yake ya maka wata addu'a ta alkhairi, bai san wannan alkhairin ya same ka. Ko kuma a'a, idan ma ya ma magana ya wani daraja ka, kai baka kai matsayin ma ya kula ka ko ya ma sallama ba. To menene hukuncin wannan? Malam ya ce: haddathana Muhammad ibn Abi Bakr qal haddathana Fudail ibn Sulaiman an Musa ibn Uqba qal حدثني عبيد الله بن سليمان عن أبيه عن عبد الله بن عمرو بن العاص، an karbo daga Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu anhuma, qal, Abdullahi ya ce: al-kadhubu, in kana neman lamban ƙarshe a maƙaryaci, man kadhaba ala yaminihi, shine mutumin da ya ƙarya kuma ya wato ya shirga ƙarya kuma ya rantse akai, to ƙarshen maƙaryaci kenan. Wal bakhilu, in kana neman ƙarshen marowaci shi kuma, man bakhila bis salam, wanda yake ganin ma in yau mutane sallama za su ƙaru, kawai sai ki musu sallama, saboda haka ma ba zai ma musu sallama ba dan kan ma wai su ƙaru. Wasaruqu, in kana neman ƙarshen ɓarawo, lambar ƙarshe a ɓarayi, man saraka sala, shine wanda yake satar sallah. Me ma'anar satar sallah? Shine ya ƙi tsayawa ya kula da sallah har Ya zanto wato ainihin ya tauye hakki daga cikin hakkokinta. Wannan hadithi mawqufi ne ta fuskar isnadi, malamai sun ce da'ifi ne saboda Fudail ibn Sulaiman suka ce yana da yawan kusakurai. حدثنا إسماعيل بن أبان قال حدثنا علي بن مسهر عن عاصم عن أبي عثمان عن أبي هريرة قال, daga sayyiduna Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya ce, abkhalun nas, wanda yake mafi ruwa a cikin mutane, alladhi yabkhalu bis salam, shine mutumin da yake ruwa da sallama, ya karanta wa mutane sallama ma yana jin wato za su samu wani alheri ta sanadin su, sai ya hana, sai ya ki. Wa inna a'jazan nas, mafi gazawa, gazajje lamba ƙarshe a cikin mutane, man ajaza bid du'a, wanda ya gaza da yin addu'a, sawa'un yi wa kansa addu'a ko yi wa waninsa addu'a ko yi wa musulmi gaba ɗaya addu'a. Wannan ka samu gazajje ƙasashe, ba ƙasashe kamar sa. Addu'a dai kaga ba wani wahala zaka sha ba. Ya Allah yi kaza, ya Allah ba ni kaza, ya Allah yi wa wani kaza, amma sai wannan ma ta gagara. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da makaranta a hadisan baya, yayi umarni da cewa duk wanda ya maka alkhairi ka saka masa. Ba a san kawai kai ka zama sai dai ka zanto ai taimaka alkhairi. Yana da kyau ka dinga yunkurin kai ma ka ga wanda ya ma alkhairi ko waɗanda suke ma alkhairi, ya zaka saka masa. Wannan zai bayu a samu wato ainihin nufi kyakkyawa tsakanin bayi, kowa na ne ƙoƙarin taimakawa ɗan uwansa. To idan ba baka da abin da zaka saka wa mutum, to kai masa addu'a, ka ce jazakallahu khairan. To in kai wa mutum wannan addu'ar, sakamakon baka da wani abu da zaka iya biyan sa, to kamar ka biya shi ne. Domin in ka ce Allah ya saka masa da alkhairi, alkhairin Allah ba shi da iyaka. Alkhairin Allah ba shi, wato kowa yana buƙatar sa. Alkhairin Allah ba wanda yake duk darajar bawa, duk biyan buƙatarsa da ya samu a rayuwa, to yana buƙatar alkhairin Allah. Allah ka sada mu da dukkan dangin alkhairai. Haka a cikin al'umma zaka ga wa'ansu Allah ya hore musu yawan yin addu'a. Duk abin da kai masa sai ya ce Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya jikan mahaifanka. Ni a guri na ina girmama addu'ar mutumin da zai ma addu'a ya ce Allah ya jikan mahaifanka, ba karamar addu'a bace ba. An gane ko? Kuma ina girmama mutum, wato addu'ar mutumin da shi kuma in an masa abu zai ce Allah ya maka albarka. Kaga wannan addu'o'i ba ƙaramin alkhairi ba ne ba, wato mutum ya maka su. Saboda haka duk inda ka san za ka yi abin da za a ma wannan ka yi, ka yi. Kai kuma kada ka yi wa mutum rowa da yin addu'a Allah ya ji kan mahaifansa. Ka ce Allah ya ji kan mahaifan mutum, wannan addu'a ce mai matuƙar mahimmanci. Allah ka datar da mu. To wanda shi ya fi kowa rowa shine wanda yake rowa akan yi muku sallama, wanda wataƙila sallaman nan za ta sa ku ƙaru da rahamar Allah. Sai kuma wanda ya fi kowa wato gazawa, ƙasashe lambar ƙarshe, babu wanda yake irin kamar wanda ya gaza yin addu'a. Addu'a ba abu ne wanda wai ake jiran sai bala'in ya zo a yi ta ba, ba haka ake yi ba. Ita addu'a ana yin ta ne wato kawai ta zanto maka ibada. Duk wani abu ma da bai zo ba, kai ta addu'a a kansa, kai ta addu'a a kansa. Ba ka da wani abu da Allah subhanahu wata'ala yake taimakonka a kansa kamar addu'a. Allah yana cewa qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ka face musu Ubangiji na bai fada mu da ku ba ba dan addu'o'inku ba. Allah ka datar da mu. So da haka ko me kake yi, ko ibada kake yi, ko abu kake yi daidai, kana buƙatar addu'a. Idan kai ibada kana buƙatar ka yi ta daidai. Idan kai daidai kana buƙatar Allah ya karɓa. So da haka zaka dinga yin addu'a Allah ya karɓa maka. Haka su ma mutane ka dinga yi musu addu'a Allah ya karɓa musu. Shi yasa zaka ga a cikin addu'o'in da sahabbai suka saba yi wa juna a lokacin murna ta sallah, sukan ce taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Mu da ku duka Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Duk wanda ya yi sa'a Allah ya karɓi aikinsa ƙwaya ɗaya kyakkyawa, to ya samu dacewa. Allah ka karɓi aikinmu. Domin Malam Hassan al-Basri ya ce da zan samu tabbacin Allah ya karɓi aiki na ɗaya na alheri, da murna da zan yi ta isa. Saboda Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓan aiki ne ba na kowa ba in ba na mai tsoron Allah ba.
Shikenan, in kaga Allah ya karɓi aikinka, alamar wato kana cikin masu tsoron Allah kenan. Sannan idan Allah ya karɓi aikinka, to kaga an buɗe maka asusu. An buɗe maka asusu. Kamar yadda ka sani, a duniyance idan kamfanonuwa suka zo suka investing a guri, idan ka je ka zuba shaya a wurin, ai in ka zuba, Allah Allah ake a ga wannan share ta ɗaga, ta haɓaka, ta ba da riba. Idan aka samu riba a baka, kuma so ake ka dinga ƙara hannun jari. To wannan fa ɗan adam kenan, ɗan uwanka wanda yana da buƙata ne. To Ubangiji madaukin sarki, duk sanda ka buɗe asusu a wurinsa, ka zuba hannun jari, to cikin rahamarsa zai dinga buɗa ma hanyoyin da kuma za ka dinga cika wannan asusun da lada. Domin Malam Ibn al-Qayyim rahimahullah yana faɗi a cikin littafin Adda'u wad-Dawa, da a ce a sakamakon da Allah yake bawa mutanen da suke abin kirki, suke da'a, suke bin Allah, ko iya abin da Allah yake musu na bayan sun yi aikin alkhairi ɗaya ya gayyato musu wani alkhairan da yawa, shi kaɗai ya ishe ka abin murna, abin alfahari. Domin in ka zo kai sallah, to ba sallah ita kaɗai bace, a cikin sallan nan akwai ayyukan alkhairi masu yawa da sanadin sallar suka shigo. In ka zo kai azumi, a cikin azumin nan a cikinsa akwai ayyukan alkhairi da yawa ta sanadin azumin suka zo. In kai kaza, in kai karatun Alqur'ani, bayan shi gundarin karatun akwai alkhairai da yawa da ya gayyato sakamakon yin ka wannan aiki na karatun Alqur'ani. To saboda haka abin da bawa yake wajibi akan sa ya tsaye ta addu'a. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sana Al-Madarijus Salikin rahimahullah, a cikin Manzilati Du'a, yake hakaito wani athar. Annabi Musa ne alaihi salam yake munajaci da Ubangiji, ya ce, "Ya Ubangiji, akwai wasu abubuwan da ina son na roƙe ka su, to amma in na duba sai ga kamar ai waɗannan abubuwan kamar sun yi ƙanana, wato na je na ce Allah ya min, kamar abubuwa ne ƙanana, wato girman ka ya wuce roƙi ƙaramin abu a gunka." Sai Allah ya masa wahayi kan cewa ai ba abin da yake ƙarami wajen a roƙe ni. Yace, "Musa, ko gishirin da zaka zuba a cikin miyarka, to kan ka zuba ka roƙe ni, wato ka roƙe ni a cikin taimake ka. Ko akuyarka ko tinkiyarka ko sanuwarka, dabba ka kawo ta gurin kiwon da da ciyayi ne a guri, kawai zaka zo ka saki dabba kai ta kewayawa ta ci ta koshi, da daddare ko yamma sai ka zo ka kama maka ka mai da ita gida. Kaga dai gashi abu available. To amma ko nan yazo ka zo zaka saki dabbarka, sai Allah ya ce masa, ka roƙe ni kafin ka sake ta." Yace in kana kan dabba ko raƙumi ko wani abu, sai tsumangiyarka ta faɗo kar, a madadin ka sakko, to kan ka sakko ka roƙe ni in taimaka maka wajen ka sakko lafiya, ka haukanta ka koma lafiya. Kaga wanda ya nuna cewa ba abin da ba ma buƙatar addu'a a cikinsa. Idan mun yi da'a, muna buƙatar addu'a, Allah ya sa mu yi daidai, Allah ya karɓa mana. Kuma idan mun yi sabo, muna buƙatar addu'a, Allah ya yafe mana. Sannan dukkan rayuwarka, dukkan abin da Allah ya tsara maka na kaddarawa cewa zaka zama wani ko zaka samu abu kaza, to idan ka adanta abin da addu'a, abin da zaka amfana sai yafi wannan. Abin da zaka amfana sai yafi wannan. Saboda haka kada mutum ya kuskura ya zanto mafi gazawa a cikin mutane shine wanda baya addu'a. Ga gaɓoɓi nan na addu'a da yawa. A sujjada suka ga bawan Allah yana ta maganganun cewa abubuwa sun dame shi, amma kuma yakan yi sallah ko ba zai lafila ba. A wannan sujjadar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid." A inda bawa yafi kusa da Ubangiji shine a san da ya sujjada. Yace to fajtahidu fi du'a, ku dage da yawan addu'a a sujjada, fa qaminun an yustajaba lakum. Ya dace a ansa muku. Allah ka ansa mana addu'o'in mu. Haka nan bayan karatun tahiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana in ka karanta tahiyya, ka karanta addu'o'in nan, sai ce summa yatakhayyaru min almas'alati, sai kuma mutum ya zaɓa abin da yake so ya roƙa. Mutum nawa ne wani ma bai taɓa yi ba, kawai da ya gama tahiyyatu ya karanta wannan abubuwan da aka kama sai ya sallame. Ana son addu'a, an gane ko? Ana son kai addu'o'i a gurin, a gurfana kake a gaban inda za a biya maka bukatarka. A wannan gaba shi ma guri ne na wato ainihin karɓar addu'a. Lokacin duk da kake aikata wani aikin alkhairi, ka dinga ratsawa da addu'a, domin ana fatan karɓar addu'a a duk gurin da ake aikata alkhairi. Lokacin saukar ruwan sama lokacin rahama ne, wani ba ruwansa, ruwan sama na sauka kai ta addu'a, Allah ta'ala yana karɓar addu'a a lokacin. Ƙarshen dare idan an tashi, A yi qiyamul laili, a karanta Alqur'ani, ko a tashi a kama zikiri ana ambatan Allah, lokaci ne na karɓan addu'a. Lokacin da mutum ya idar da sallah ta farilla, lokaci ne na karɓan addu'a. Lokacin da ya aiwatar da sadaka, lokaci ne na karɓan addu'a. Lokacin da ya sada zumunci, lokacin da ya bi iyaye, lokacin da duk yayi wani abu na alkhairi, hatta taimakon iyalinka in kai, wannan gaba ce ta addu'a. Kada mutum ya ɗauka wato zai sakaci akan addu'a. Sannan a wannan gaba, a sau da dama abin da ake kira addu'a, addu'a da Hausa, kawai ka ce Allah ba ni kaza, shikenan ka yi addu'a. Sawa'un ka ɗaga hannunka, sawa'un ka kalli alƙibla, sawa'un ka karanta wani abu, da ka faɗi wannan ya ji ka kuma ka roƙe shi, ka roƙi Allah, Allah yi min maganin kaza, ka yi addu'a. A shi karatun Qur'ani da kuma zikiri da kuma sauran abubuwa na adab na addu'a, wannan wasu abu ne daban, amma ita gundarin addu'ar shine ya Allah ba ni kaza, shine kayi addu'a kawai. Wannan kuma baya buƙatar sai kayi wani daɗe, baya buƙatar sai kayi kaza. Babu shakka gabatar da sallah, ayi addu'a bayanta, gabatar da sadaka, gabatar da karatun Alqur'ani, gabatar da dukkan wani aiki na ƙwarai, wani yanayi ne wanda yake ƙarawa addu'a ɗin ado. Yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yi wa Allah kirari, kallon alƙibla, ɗaga hannu kamar yadda muka faɗa, sujada ko bayan tahiyya ko bayan idar da sallah ɗin, duk wurare ne na addu'a, kuma waɗannan wasu hanyoyi ne da ake bi wajen karɓar addu'a. Amma a koyaushe ka ce Allah yi min kaza, ka yi addu'a. Allah kare ni da kaza, ka yi addu'a. Allah sawwaƙe. Shi sa a zancen Hausa, a Bahaushe, a maganganunsa da yawa akwai addu'a. An gane ko? Da an yi wani abu wanda ba ya so, sai Allah ya sawwaƙe, addu'a ce. An gane ko? Allah ya mana magani, addu'a ce. Allah ya yaye mana, Allah ya kaza, Allah ya karɓa. In ka ba wa miskini sadaka ko, Allah ya karɓa, addu'a ce. An gane ko? Allah ya taimake mu, addu'a ce. Allah ya maka kaza, Allah, hatta a kira na wanda ake wa manya ko malamai addu'a ce. Idan ka ce akramakallah, shine wa shi ce akramakallah, addu'a ne. Ma'ana akramakallah, addu'a yake maka, Allah ya daraja ka, Allah ya kimanta ka. Wani wanda bai sani ban an mai tawaru a ce akramakallah, a ce a wane mu? Ka gani, wai tawaru yake. Ita kuma an ce alaramma, ita kuma tana nufin Allahu yarhamuka, Allah ya maka rahama, shine ma'anar alaramma. Amma nan ma wani an ce alaramma, ya ce wane mu? Wato wane su, Allah ya musu rahama kenan ko? Eh, ko a ce ranka ya daɗe, ana yi wa manya wannan addu'ar. Ma'ana addu'a ake masa ne, Allah ya ƙara masa tsawon rai. Sai wacce na ga ana alasabbe ni, wannan ban sani ba Hausa ce ko kuma wani yare ne, kuma ko me take nufi? Okay, Fulatanci ne? Na'am, alasabbe ni. To kaji an ce Fulatanci ne. Su ma wasu kan ce alasabbana ne ko wasu ana ce ala sabbe ni, haka dai na ji ana cewa. To ka an ce Fulatanci ne, to ita ma kaga addu'a ce. So da aka duk sanda aka ce ma aka ce amin, an gane ko? Alaramma ka ce amin, akarmakallah amin, a'anakallah kina ce anakallah ko? Wani ma an ce masa anakallah kamar an wani hakan tashi ne, ha ai anakallahu ne, an gane ko? To kuma addu'a yi maka a'anakallah, Allah ya taimaka maka akan komai. Kuma baka san bakin mutane ba, da yawa akwai abin da za su faɗa din sai su dace da lokacin karɓar addu'a, sai Allah ya karɓa. Haka assalamu alaikum muka ce addu'a ce, assalamu alaikum addu'a ce, an gane ko? To saboda haka zaka ga a Hausa da yawa a cikin kiran suna da tattaunawa da maganganu da abubuwa akwai addu'o'i da yawa wanda ya kamata mu ringa hararar ma'anar sanda muke karanta wa ƴan uwanmu, mu kuma sanda aka karanta mana mu dinga hararo ma'anonin kuma muna yin amin. An gane ko? Allah ka datar da mu. To saboda haka mafi ruwa a mafi gazajje irin wanda ya kasa yin addu'a, wannan addu'o'i na gaɓoɓi da na faɗa da kuma zama tun kurkur dan addu'a, zaunawa minti 30 a wuninka ko 40 ko wannan kawai ka zauna ne dan ka yi addu'a. To a wannan lokacin ka gabatar da wani aikin alkhairi, ko misali azumi, shi ma za ka iya yin azumi kuma ka yi addu'a, kai kamun kafa da shi, wannan tawassuli ake kiransa da aikin alkhairi. Sannan kuma ka roƙi abin da kake so Allah tabaraka wa ta'ala ya maka. Ya Ubangiji ka datar da mu. Na'am. Wannan hadisi ma shi kuma sahihul isnad ne, mawqufin ala Abu Hurairah radiyallahu anhu.
Babu salami ala sibyan, yi wa ƙananan yara sallama, shi ma me hukuncinsa? Yace haddathana Ali ibn al-Ja'd qal haddathana Shu'bah an Sayyar an Thabit al-Bunani an Anas ibn Malik annahu marra ala sibyan. Sayyidina Anas ya wuce wajen wasu ƙananan yara, fa sallama alaihim, sai musu sallama ya ce assalamu alaikum. Wa qal, sai kuma ya ba da ansa ya ce kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yaf'alu bihim. Abin da yasa gane wa ƙananan yara sallama, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma haka yake musu, alaihi salatullahi wa salam, wanda yake nuna maka ƙarshen tawadu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yara galibi inda suke a zaune me suke yi? Wasa. Ai kaga akwai guraren da aka ce ma ba a yi mutane sallama, mutanen da suke wani wargi ko suke wani wasa ko suke wani abin nan, an ce ba a musu sallama. Masu yara suna cin wasan, sai manzon Allah zai ce assalamu alaikum, kuma ya tsaya assalamu alaikum, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Saboda haka ana yi wa yara ƙanana sallama, wanda wannan hadisi ne wanda yake shi ma sahihi, Imam Bukhari din ya fidda shi. Sannan kaga yi wa yara sallama akwai hikimomi da yawa. Idan suna yin laifi sun shagala can, sai babba ya zo wucewa ya musu sallama, duk inda suke hankalinsu zai koma kan ko ya ga me muke yi ne ko kaza, ko ya ga abin da muke shiryawa, sai su fasa. Sannan za su dinga cin cewa an ɗauke su su ma mutane, sannan kuma an koyar da su wani aikin alkhairi wanda kuma yana da kyau hakan. Allah ka datar da mu. Malai ce haddathana Muhammad ibn Ubayd qal haddathana Isa ibn Yunus an Anbasa qal ra'aytu Ibn Umar yusallimu ala as-sibyan fil kitab. Naga Ibn Umar yana yin sallama ga ƙananan yara a wajen karatun, wato a tsangaya haka inda ake karatun Qur'ani, kitab ma'ana makarantar allo inda ake zuwa ake karatun Qur'ani, ko kace duk wata makaranta ta Alqur'ani, yara sun taru suna karatun Qur'ani, sai sayyidina Ibn Umar ya zo yi musu sallama. Nan in kai musu sallama kace assalamu alaikum, na farko dai yara ne, shi ko yaro ba alƙalami a kansa, nafsun zakiyya ne. Sannan na biyu masu karatun Alqur'ani ne, su idan suka ansa sallamar ka, kai ko ba su samu alkhairin yi musu sallama ba, to su suna yanayin da Allah ta'ala yake karɓan addu'o'insu. Shi yasa ga wasu iyayen masu wayo sun tara ƙananan yaran su suna ta addu'a. An gane ko? Akwai wata babban mace, a wata mata, ina jin a ɗan shekarun baya haka nan, an mata alƙawarin za a bata ko minista ne ko wani abu dai haka, sai aka dinga samun ƙalubale, abin ya citira. Sai ta samu wani malami mai makaranta haka da yara ana karatun Qur'ani, ana haddace Alƙur'ani a Hausawa, sai ta ce ga abin da ake ciki, to kuma tana son abin. Sai ya ce da ita to zan ware marayun da suke makarantar nan kuma ƙanana, ki je ki samu kuɗi ki kawo, ki daho abinci kan ma ki kawo mana abinci mai daɗi wanda yara suka daɗe basu ba. Lokacin ana tsakiyar tsadar rayuwar nan sosai, yanzu muna samun sauƙi, Allah ka ƙara mana sauƙi. Sai ta sa aka samu taliya mai kyau aka dafa da kifi da waye, ina irin yogurt ɗin nan na yara, irin bobo ake cewa ko, yara dai marayu masu ƙaramin ƙarfi wanda wasu ma ba su taɓa cin irin abincin ba, wasu kuma sun daɗe, da nama zuƙu-zuƙu da kifi. Yace a kawo, aka ware su, aka kawo, aka raba wa yaran nan, suka ci suna ɗamunna. In kaga abin zai baka sha'awa. Marayu ne, iyayensu ba su da ƙarfi, kuɗin makarantar ma ba sa iya biya. Aka yi rana ta farko, aka yi rana ta uku, wallahi tana gun ana rabar rana ta uku aka kira ta aka ce an bata wannan makama. Ƙananan yara su yi addu'a su ji daɗi. Shi yasa manufar da ake yi wa malamai alkhairi domin su ji daɗi, sanda suke cikin wannan jin daɗin suka yi ma addu'a, ai tana da tasiri ƙwarai ƙwarai da gaske. Ka yi masa alkhairi ya ji daɗi, wa an gane ko, makarancin Alƙur'ani mai koyar da ilimi yayi maka addu'a, ba wai kamar yadda zaka zo kai jinga da shi ka ce ya sauƙi ma Qur'ani sau kaza sannan ka ɗau wani abu ka bashi ba. Wannan ba hikima bace ta addu'a. In dai biyan buƙatar kake so, kai musu alkhairi, na farko ka yi tawassuli da wannan abin, na biyu kuma baka ce ba ma za su yi maka addu'a, sai Allah saka maka da alkhairi kuma ya biya maka bukatunka. Shine fa addu'a. Suna faɗa a wani yanayi, shikenan addu'ar ka sai ta biya. Amma wani sai ga kamar shi ba wanne yake so ba, ya fi son siyasa kamar an sha wahala sannan zai fidda wani abu. Allah ya kyauta. Eh, shi yasa bare bare zaka ga a Maiduguri abin zai baka mamaki. Lokacin ka da ka fito Kiskadi kana zaune, wannan ya zo ya wuce, ya ba zai ce ma komai ba, sai dai ya ɗauko ya baka, kana karatun Alqur'ani, sai kawai ka masa addu'a ya wuce wasa. Wannan yake ka hada kuɗin cefane sosai a gurin a jeji a bakin abin nan, saboda sun san muhimmancin Wannan ihsani ga wanda ya dukufa yake wa addini, yake karatun Alqur'ani, shi kuma ya ji daɗi ya musu addu'a. Allah ka datar da mu, Allah ka shi addu'o'in mu. Wannan ma hadisi ne wanda yake sahihul isnad. Babu taslimin nisa'i ala rijal, hukuncin mata su yi wa maza sallama. Asali mace in baka da alaka da ita, ba a son zurfafa wata alaka. Macen da take ajnabiya, mai lahallari ya ce wa nadru ila al ajnabiyya wa talazzuz bi kalamiha. Daga cikin abubuwan da ya haramta akan mukallafi, ya dinga kallon macen da take ajnabiya. An ce ajnabiya wanda ba ƴar uwarsa ba, ba matarsa ba, ko kuma jin daɗin zancenta. To sannan kuma ba a son buɗe ƙofar tattaunawa da shira da matar da ba taka ba, ajnabiyarka. To wannan zai bayu zuwa kada a dinga yi musu sallama ko ai magana. To shine kulla babi akai. Yace haddathana Abdullah ibn Yusuf qal akhbarana Malik an Abi Nadr anna Aba Murra mawla Ummi Hani ibnati Abi Talib akhbarahu annahu sami'a Umm Hani taqul ذهبت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يغتسل. أم هاني ير سيدنا علي رضي الله عنهما تاجي wurin manzo Allah tace naje iya wanka, fa sallamtu alai, sai na mai sallama. Fa qal man hadhi, ya ce wace? Fa qultu Ummu Hani, nace Ummu Hani ice. Qal marhaban bi Ummu Hani, ya ce kai lale da Ummu Hani. Mahallu shahid, kaga mace ce ta zo ta yi wa namiji sallama. Anan a cikin wannan hadisin akwai matsaloli da yawa da ya kawo dai. Mahallu shahid, Ummu Hani ba matar Annabi ce sallallahu alaihi wasallama, amma ƴar uwarsa ce. Yana ma wanka ta masa sallama, ya kuma ansa. To me yasa ya ansa bayan kuma yana wanka? Ma'ana kamar ka ce yana banɗaki, wani abu ne ya taso mai muhimmancin da baya buƙatar jinkirin ya ta neme shi kuma ta tattauna da shi akan matsalar a samu bakin zare. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zaman Maka, kamar yadda aka sani, mutan Maka sun yi abin da suka yi. Da ƙarshe, matakin ƙarshe da ya raba shi da su shine id yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Kafirai suka gama yanke shawara akan za su kama Annabi sallallahu alaihi wasallam su kashe, ko su kama shi su daure, ko su kore shi. Allah ta'ala ya masa wahayi kan cewa ya fita daga Madina a Makka, ya bar Makka ya koma Madina alaihi salatu wassalamu. Bayan haka sahabban da dama, wasu ma dama suna ɓoye musuluncin su, damar da aka samu ta hijira suka dinga sulalewa suna tafiya. Wannan yasa suka dinga yi wa musu dukiyoyin su wa wasu ma a kashe su, wasu ma a yi kaza. To bayan tafiyar Annabi sallama Madina, sai suka zo bayan sun musu waɗannan abebaɗai, za su wuce da kayan odar su na da suka yi daga Sham. Bayan kuma a ciki akwai kuɗaɗen wanda aka kwata a cikin su wannan sahabbai. Nan ne Allah ya sanar da Annabi alaihi salam wajen cewa za su iya fita su tara, wanda wannan shine ya sabauta yaƙin Badar alaihi salatu wassalam a shekara ta biyu da Annabi alaihi salam da Qurayshawa. Shekara mai zuwa, bayan sun sallallasu a Badar, suka dawo masa yaƙin Uhud da nufin rama abin da aka yi musu a Badar dan an kashe manyan su. Babu shakka Allah ya hukunta a cikin tsarinsa, ya kaddara aka samu shahidai da yawa a cikin musulmai. Daga cikin akwai Sayyidina Hamza, yaƙin Uhud, kamar da duk wani musulmi mai kula da karatu ya sani. Bayan nan shekara ta uku kenan, ta huɗu aka zo aka yi Gazwatul Ahzab, ko ta biyar, suke ƙoƙarin gamawa da musulman ma gabaki ɗaya. Haka suka dinga jero abubuwa, suka dinga jero abubuwa, har dai da ƙarshe kuma Annabi alaihi salama ba shekara ta shida sai ya zo zai yi umra. Sai da ya zo har dab da maka ya aika musu ga abin da ya kashi, suka ce ba zai yi ba, suka hana shi, suka yi abubuwa na zalunci. Da gaske aka yi hukun, aka yi yarjejeniya akan ba rigima, ba yaƙi, ba kaza. To bayan haka sai suka warware wannan alƙawarin da kansu. Sai Annabi alaihi salam ya shirye zo zai yaƙe su ko ya karɓi Maka. To a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya taho, bayan sun warware alƙawarin su, sai tsara ƙa'ida ya ce za mu shiga Maka amma ba da nufin yaƙi ba. A shekara, afwan, ya zo ya umratul qada a shekara ta bakwai. A shekara ta takwas shine ta Fathu Maka bayan sun warware alƙawari. A ciki ya ce duk wanda ya shiga gida ba ruwanku da shi, za mu shiga Maka mu karɓe ta amma ba da yaƙi ba. In mutum ya shiga gidansa, kar ku taɓa shi. In mutum ma kuka da shi takwabinsa a rufe bai muku barazana ba, kar ku taɓa shi. Su 1,100 wajen huɗu suka tau haka. Idan mutum kuma ma ya shiga gidan Abu Sufyan ma, kar ku taɓa shi.
Idan mutum ma ya shigo kewayen masallacin haram, kar ku taɓa shi, amma ban da wani da wani da wani, waɗannan kan duk inda aka same su a kashe su. To a ciki wasu da suka ji labari, saboda sun yi abubuwan da ba su da wani hukunci sai wannan, sai yasa manzo Allah ya zartar da wannan hukuncin akan su. A ciki akwai wanda aka yi irin hakan aka faɗa, to kafin Annabi alaihi salam ya iso maka, labari ya iso musu, to wasu su suka gugudu, kamar irin su Ikrimatu ibn Abi Jahal da Safwan ibn Umayya. To a ciki akwai wani, to suna ɗansawa da ita Ummu Hani. Sai Ummu Hani ta ce, aka ji labarin cewa Annabi ya ce da a kashe shi, sai Ummu Hani ta ce kada a kashe shi. Sai musulmai bayan sahabbai sun shigo, sai ta ce kada ya gudu, ya zauna, ita za ta tsaya masa. Yayi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zartar da hukunci a kashe shi. To shikenan, yana zuwa sai ta ce na bashi azartuk, ma'ana na baka tsaron da ba za a taba ka ba, kana ƙarƙashin tsaro na, tunda ita musulma ce. Duk wani sahabi in ya tunkaro sai a ce ai wannan manzo Allah ya ce a kashe shi, amma Ummu Hani ta rasa, ta hana. To sai a ga wa Sayyidina Ali, shi kuma kaninta ne, sai ki gani ya manzo Allah zai ce ai abu, ita kuma ta hana. Sai kawai ya taho zai taba shi, sai ta hana shi. Shine ta maza maza ta to da inda Annabi alaihi salam yake lokacin yana wanka, na Fatima ta masa ban daki haka da gwafa da wasu abin nan. Shine sanadin da yana wanka ta yi sallama, saboda babban al'amari ne, ceton rai ne. Ta ce ya Rasulullahi, ni ne nace ba za a taba wani ba, kuma da zai gudu na hana shi. Sai kuma wai dan babbanka Ali ya ce zai kashe shi. Sai ya ce kad azarna man azarti ya Ummu Hani. Ai don da kika ce ba za a taba shi ba, mu mun ba shi wannan kariyar, Ummu Hani. Sai ta ga Sayyidina Ali. Anan ne gabar wasu malamai suke ganin dama asali da manzo sallama da Ummu Hani an taba magana aure. Lokacin ma rasuwan na Khadija, ai a ɗakin ta ma akwai hadisin da ya nuna cewa sanda aka yi Isra'i yana ɗakin ta. An so a musu auren zumunci, wani dalili ya hana, tunda ita babarta Fatimatu bintu Asad, shi kuma wanda yar Sayyidina Ali ce ita Ummu Hani. Sannan shi wato kuma sannan babarta kamar kanwa take a wurin mahaifin manzo Allah sallama, haka kuma babanta ma haka, shine Abu Talib. To saboda haka sai auren bai yiwu ba. To tana da wannan kimar a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ita Ummu Hani, da kuma cewa duk abin da kaga Annabi alaihi salam yayi umarni ne daga Allah. In ya ce ayi abu, Allah ne ya ba da umarni. In daga baya kuma ya janye, nan ma Allah ne ya ba da umarni. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yana iya karantarwa ya ce a Alqur'ani ayi kaza, kuma daga baya zo ya ce ba a kada ayi, da hikimarsa subhanahu wataala. Haka kuma yake juye annabinsa sallallahu alaihi wasallam cikin wahayi. Allah ka datar da mu. Mahallu shahidi da malam ya kulla babu, Ummu Hani ta yi wa manzo Allah sallama sallama, kaga mace ce kuma ya ansa, an gane ko, tare da cewa ba matarsa bace, ba kuma muharramarsa bace, tunda amma kusa ai aure tsakanin su, Allah bai hukunta ba. Wannan ma hadisi ne wanda yake sahihi. Sai ya ce babu, ya ce haddathana Musa qal haddathana Mubarak qal sami'tu al-Hasan yaqul, na ji Hasan yana cewa. Naka ce al-Hasan aka yi shiru, ana nufin Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri. Yaqul kunna an-nisa'u yusallimna 'ala ar-rijal. Yace ai ya kasance ko a zamanin sahabbai mata sukan yi wa maza sallama. Wannan ma hadisin sa isnadin sa sahihi ne. Kenan zaka iya haɗuwa da mace ko baka santa ba, ko ba zaka yi mata sallama. Kun shiga abin hawa, assalamu alaikum. Kun abin dan wani abu ya hada ku na zance, assalamu alaikum. An gane ko? Ko ba zance ba, kai zaka yi wa ta mace, ai ta mace kai za ta yi wa maza sallama. Ana magana ne akan mata siwa maza sallama. Zaki yi wa mijin da ba mijinki ba sallama, zaki yi wani daban sallama. Na'am, a wannan kenan. Yace babu taslimi ala nisa, sai kuma hukuncin shi kuma mazan su yi wa mata sallama. Ana maganan matan dukkaka, ana hararo maka cewa matan da ba muharramanka ba, ba matarka ba, su ake nufi a nan, wanda su dama muharramai da mata, kaga wannan ba wannan hanawar dama. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا عبد الحميد بن بهرام عن شهر قال سمعت أسماء أن النبي صلى الله عليه وسلم مر في المسجد. Na ji sayyidatuna Asma binti Abi Bakar radiyallahu anhuma wa ardahuma tace wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa cikin masallaci, alaihi afdalus salawati wa atammu taslim, wa usbatun minan nisa'i qu'udun, can gefe guda ga wasu dandazan mata zazzaune. Qala biyadihi ilaihin nabi salam, sai manzo Allah sallama yayi haka da hannunsa ya musu sallama, assalamu alaikum, ya musu sallama su matan.
Faqal iyyakunna wa kufranul mun'imin. To tunda an samu gabar magana da su, sai ya jefa musu sako, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wasa da dukkan wata dama da zai isar da sako domin ƙoƙarin ya ceto al'ummarsa daga fadawa fishin Allah. Sai yake cewa mata, ina jan kunnanku, ku daina butulcewa mutanen da suke muku ni'ima. Iyyakunna wa kufranal mun'imin, ina jan kunnanku, ku daina bijirewa mutanen da suke muku ni'ima. Qalat ihdahun, sai wata a cikin su guda ɗaya tace, na'udhu billahi ya nabi Allah, muna fakewa da Allah ya annabin Allah, min kufrani ni'amillah, mu ce mun butulce wa ni'imomin Allah. Lokacin da aka ce waɗanda suke musu ni'ima, sai suka ɗauka ai Allah da yake musu ni'ima shi suke butulcewa, shi suke kafircewa. Sai ta ce muna neman tsarin Allah, ma'ana Allah ya kiyaye mu, Allah ya mana ni'ima kuma mu butulce masa. Qal bala, sai ce i haka ne, inna ihdakunna tatulu aymatuha, nan za a samu ɗaya daga cikin ku ta daɗe ba ta samu aure ba, ta daɗe a gidan uba ba a samu masansani ba, thumma taghdibu al-ghadba, daga baya Allah ya kawo wani ya aure ta, bayan daɗewarta da ta bata samu miji ba, sai kuma bayan sun zo suna zaune, sai yi mata wani abu ɗaya da zai fusatar da ita. Duk fa abin da yake mata na isani da ni'ima da komai, ran nan a matsayinsa na ɗan adam, ran nan a matsayinsa na ƙasashe, sai mata wani abu na ɓacin rai wanda zai iya yiwa da gangan ne, ɗan adam ne zai iya yi, zai iya yiwa a'a kuskure ne ma ba da nufi ya mata ba, amma daga fusatar da ita, fataqul, sai ka ji mace ta buɗe baki ta ce, wallahi ma ra'aitu minhu sa'atan khairun qattu, wallahi tunda nake da wani ban taba ganin wani alkhairi ba da dai tun daren da ta zo ta cinye mai kaza. An gane ko? Ta dinga ado da kayayyakin da ya sai mata. Uwa ta haifi ɗa, ta yi ta fama, uba ya yi ta fama, duk kuma ya zo ya ƙare a kanki bayan ya zama mutum. Amma yau dan ya miki abu ɗaya, tun fakan ki zo kika sa shi wahala neman gidan da zaki zauna, ko na haya ko na ginawa. Wannan tarkacen aure kuma duk abin da yake yana hangen abin da zaki ci ki sha, abin da zaki lafiya. Irin wannan ai ko me ma sai a yaba masa, sai a yaba masa, tunda duk abin da in ka ƙirga alkhairin da yayi ya fi sharrin da ya mata, wanda wani lokacin wallahi ma bai san yayi ba, bai san yayi ba. Yanzu nan shi yasa waɗanda ba su san sha'anin mata ba, da zarar mace mata aure ta zo ta ce ita ta haƙura da gidan wane, eh su biye ta. To a tunda ta ce ba ta so, shikenan, ita ta gano da kai kuma za ta yi rigima wata ran. Duk sanda ta fito daga gidan kuma ta ji ba daɗi, ta tuna kai ka cuce ta. An gane ko? Ba a biye musu. A lokacin da ta zo na haƙura, na haƙura, eh ba za ka ce mata za ka tursasa ta ba a lokacin. Ni auren nan na haƙura da shi, ba me ake ban da wahala. Wata ƙanwata tana gaya mana can tsallaken haka, wata baiwar Allah, shi mijin direba ne, tsautsayi irin rashin mota, sai ta zo gidan maƙotansu ne ta surutu, me za a yi da mutum, ba abin da yake iya maka, kaza kaza kaza, waye waye waye, ba ko abin nan, komai kai kake yi, take ta faɗan wannan. Yakan je bige-bigen, in ya samu wata ran ya kawo, wasu ran bai samu ba, amma sai take ta wannan surutun. Allah da hikima sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Ita wadda take ban labarin ta ce a gunda ta zauna ta yi wannan maganar, ko ta manta ne ko wata ran da ta zo ta zauna ko gaisuwa ake mata ko take hawaye, take cewa mutum ko barkono yake sai maka iya da amfani. Ko ta tuno wannan abin ne ko ku a faɗo mata yayi, wanda daidai yake ba daidai ba ne ka zo ka ajiye mace kuma ka tsaya ba ka ɗauke ɗawainiyarta, wajibinka ne ka ɗauke ɗawainiyarta. Amma dai iyayenmu mata, duk abin da iyayenmu maza za su yi muku, kan ku duba sharrinsu, ku duba alkhairansu. Ya baki ci wani kullun sau uku, amma je ana yawan sabawa fa, bai wuce a ce duk sati sai an sabawa ba. To sauran kwanaki 7 ɗin da ba a saba ba, me aka yi? An yi mata alkhairi. Yana gidansa, ki ci abincinsa, ki sha ruwansa. Ba nan ba daɗewa wani babban mutum ya tare ne yake ga matsalan matarsa, har yake bani karatu a ciki, tunda in manya suna magana zaka ji akwai karatu. Ke cewa wani malamin su ya gaya masa, yake cewa ai mace ko ta Madina ce kakka kakka yi ba. Yace kuma in ka ji ɗa Ya ce uwarsa ta gari ce, ya ce kakka yadda a tambayi ubansa. Babansa ne zai faɗi cewa uwarsa ta gari ce. To a nan nan ne mazantakar yake tashi. A lokacin da kai kuma kana namiji, baka kalle su da wannan sifa ba, to kuma sai ka cutar da su kuma ka cutar da kanka. Babu shakka, shi duk abu mai rauni, duk abu mai rauni in ka ce zaka mai da shi marar rauni, to zaka samu matsala. Annabi alayhi salam ya riga ya baka dabit a sha'anin mace. Yace innal mar'ata khuliqat min dhila. Ita mace tana da wani asali. Menene asalinta? Daga karkataccen kashin haƙarƙari aka yi ta. Tace lan tastaqima lak. Ba yadda za a yi mace ta zama kamar namiji lamba ɗaya ta ne maka komai. In istamta'ta biha istamta'ta biha biha iwat. Ko da ka ji daɗi da mace, to ka dai sa'a ne, amma tana nan a macenta. To a nan kai namijin zaka nuna kai namiji. Da Allah ya tashi magana akai ta yi ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta. Baya nuna dan tayi maka wannan shikenan kuma sai tsinuwa ta shigo. Baya nuna dan tayi maka wannan shikenan kuma sai rabuwa. An gane ko? Kwanan nan muke shi ma tattaunawa akan wata mas'ala. Irin nake ƙara bawa mata haƙuri, ki haƙuri ki zauna a gidanki. Mace ce ta rabu da miji, a ba suna da 'ya'ya, abin da ya fara tayan mata da hankali shine kakkasa 'ya'yan. Wannan an kai shi can, wannan an kai shi can, wannan an kai shi can. Kuma sannan a yanzu da dai akwai wannan, yanzu ɓangare biyu ne abin ya zama matsala. Mace fa in ba ɗanta ba ne sai an samu matsala. Sai an samu matsala. Saboda yanayin ɗan na yanzu da kuma yanayin matan na yanzu. Yanayin matan na yanzu. Saboda haka haƙurin nan shine mafi alkhairi. Duk abin da kake na haƙuri da ita, lada kake samu. Shi yasa in wato uba ya san me yake yi, dan ya baka yarinya kuna zaune, baya nufin wai a'a tsaba kirkinta ne kuka zauna lafiya. Yana hangen cewa hankalinka da ƙoƙarinka yana daga cikin abin da yake taka rawa kuke zama lafiya da ita. Saboda haka baya nuna kai namiji wai dan an baka sifarta. Nan hadisin da yake ce maka cewa suna butulcewa din, ba wai yana nufin kuma wato ka kula sifar su ce, kai ne za ka gyara wannan sifar ta cike su. A cikin taka baiwar da Allah ya baka, sai ta amfana da baiwarka. Kuma in ta gane ka, duk sanda ta hau wancan layin, sanda ka haƙura kai amfani da hankalinka, ta dawo layi, ta san ka taimake ta. Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha, farkon aurenta, bayan kasancewarta da mace, ya mace kuma ga yarinta, a kawai za ta zo ta ce wanzu Allah wai sai an zo an yi tsere. Ka ji mutum ɗan shekara 50 da wani abu, wai tsere za a yi. Annabi alaihi salam ya fito a yi, sallallahu alaihi wasallam. Hakurin an zo ana wasa na sallah, za ta zo ta ce ita ma ya dora ta a wuya, wai ta dinga kalla. Hakurin za ta ce ita ya an so mata abun wasa na doki ko waye da sauransu. Hakurin za ta ce sai an gayyato mata ƙawayenta, wasan ƙasa fa suke yi, amma ita sai an kawo mata su. Da shekaru suka zo, take tuna karamcin da manzon Allah ya dinga biye ta a wannan, sai take jin kunya. To haka ne, an gane ko? Ba a biyewa mai raunin hankali, raunin hankalinta zai ja ka ga kai da ita ku je ku faɗa nadama. Idan babu dalilin rabuwar aure, in aka yi kowa sai ya shiga nadama, da mai auren da wanda aka aura. Shi yasa Allah da ya baka matar ya dinga bai baka falɗe a kashe auren ba. Na farko aka ce kana da damar kai saki ɗaya inda dalilan sakin, inda dalilan sakin. Idan kai ɗayan nan tana nan fa a matarka har sai fa ta ƙare idda, an baka watanni. Idan tana da ciki har fa sai ta haife, ko da cikin lokacin da kai mata saki wata ɗaya ne, sai fa ta yi wata 8 sanda ta haife, sannan fa auren naku ya ƙare, ko saki ɗaya kai mata. Kuma a wannan ma Allah ya baka dama, zaka iya kuma sake sabon ɗaurin aure ta dawo gurinka. An gane ko? Sannan idan ba mai ciki bace, za a bata sai ta yi wannan jini ukun nan. Wata ita shekara nawa ba ta jini ukun nan ba. A cikin wannan kwanakin fa na iddar da ka ce ka da ita ta koma, ko ta so ko bata so ba. Duk Allah yana baka wannan dama. Sai aka ce to in ya gaza kai na biyu. Shi ma duk da wannan gaba sai da aka je na uku, ai ba damar da ba baka ba. Shi yasa a gabar farkon ya ce la tadiri, ya ce kuma kakkafin da ita daga gidan, ko ka sake ta ka barta a gida. Kai Allah yake tausayawa.
Shine la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Dan baka sani ba, tana nan din, ta yi Allah zai iya farar da wani al'amari. Wani sai an yi sakin ake ba fahimtar juna. Aure nawa suka kare da saki da igiya ɗaya? Bayan igiya ta ɗaya ta zama horo, ta biyu ta zama horo, kawai su lallaba su kare haka. Sau nawa? To saboda haka shi kamar yadda wasu kuma suke ɗaukan kamar sakin wani makami ne na yi wa mata horo, ba makami ba ne na horo, makami ne na gyara. Sannan bayan haka in aka yi na uku nan kuma dan a ɓata ma rai, sai aka ce ba za ta koma gunka ba sai da sabon aure, kuma sai ma ta auri wani. Kuma an yi hakan fa, ta bar gidan wannan musamman na farko ɗin nan, ta je gidan wancan ɗin kuma ta dawo. Nawa aka yi shi ma? An yi hakan, a yi na ɗaya, a yi na biyu, a yi na uku, kuma a kuma dawowa, duka dan rahamar Allah jalla wa'ala. So da haka yana nuna maka tana nan da rauninta. An gane ko? Allah subhanahu wa ta'ala ko a shaida cewa yayi in an tadilla ihdahuma fatudhkira ihdahuma al-ukhra. Idan ma ɗaya ta yi manta, sai ɗaya ta tunatar da ita. So da ya nuna maka tana da wannan ainihin rauni ɗin. Kuma shi yasa aka ce maka ko ƴarka budurwa, kai ya kamata ka nema mata miji. Kai ya kamata ka nema mata miji. Ma'anar nema mata miji, duk wanda ta zo da shi sai ka tantance shi. Ko kuma kaga dacewar ya kamata ta auruwa ne, shikenan zaka iya mata shawara, ka gaya mata gashi gashi ga abin da ya kamata. Saboda ita bata, wato sai ta zaɓo wa kanta abin da zai zo, kuma kai za ta dawo kuma ta tuhuma lokacin da ka bar ta ta abin da take so. To haka ita ma matarka, in ka bar ta ta abin da take so, ta sangarce ta samu matsala, ko iyalinka suka samu matsala, ko ba su fito fili sun faɗa maka ba, sai sun ji cewa kai ne ka sake suka samu matsala. Domin kuma dole ne in namiji bai zama namiji a gida ba sai an samu wannan matsala. Mahallu shahid, Allah ta yi ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku kare kanku ku da iyalanku daga shiga wuta. Ku kare kanku aka ce, ka fara da kanka, ka ga hanyoyin shiga wuta ka kauce musu. Sannan iyalanku, me ake nufi? In kuka bar su ina za su? Wutan kenan ko? Kuka bar su wutan kenan za su. So da haka ku yi ƙoƙari ku kare su. Ƙoƙarin karewa kuma daga shiga wuta kaga ba abu ne mai sauƙi ba. A lokacin da kake wajabtawa yaro yayi karatu, ai amfani zai masa, amma sai ka tsananta, sai ka yi kaza. Lokacin da kake tsanantawa yaro yayi addu'a, yayi sana'a, amfani zai masa, sai ka tsananta. To ita ma haka, sai ka bibi wannan matakai. Saboda haka duk wanda ya tashi ya ga babansa da babarsa, to ya jinjina wannan dattijo. Babu shakka yayi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. An gane ko? Yawwa. Kai kuma ka zo kana wani wannan wani kafafar cewa tana da kirki, kai dai ayi shiru. An gane ko? Eh, tana da kirki mana abun ka, ya za ta yi maka rashin kirki? An gane ko? Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. So da haka kenan a nan mata suna da wannan kufran din, raunin su ne ya jawo. Amma yanzu kai idan kuma sau da yawa an ka ɗau matakin, sai amma fi zargin ka, ko me yasa ka sake ta? Ha, kuma ita ce abin sakin fa. To amma abin da ake nufi, ba kana da hankali ba, kai amfani da shi ma. An gane ko? Kai amfani da hankalin lokaci, kai da kake da makamai da yawa, duk abin da ta zo tana yi, fice kenan, ka gama da ita, kai tafiyar ka kawai. Kana zuwa cikin abokai ko wasu harkokin, shikenan ya wuce. Menene abin da ba zai wuce ba a duniya? Babu. Ko da daddare ne in ta kama kawai, wani malamin mu, Allah ji kansa, gwani na Fatasko, dama da an bata mai rai, to ranan nan fa yayi sauka cikin dare, zai zo gurin da muke kwance kawai a sa mai kujera ya dinga raraka tilawa, yayi ta tilawa har gari ya ce ka wannan sun samu lada. Kwana zai akan kujerar nan da ƙarfi yake karatu, mu kuma mai ta damuwa an hana mu bacci. Haka wani malami shi ma alaramma ne, da zarar hakan ta faru sai dan kunno maganin sauransa, akwai makaranta kusa da gun, sai ya je kukkunna akan benci ya hau ya kama tilawa kawai, shikenan da gari ya waye shiga ya karya ya fice wasa. An gane ko? Eh, saboda haka ana lallaba ƴa mace kuma ana wato ana seta ta. Manzo Allah ya ga mana yanayin ta, ita alqawarir ce. Manzo Allah ya ce rifqan bil qawarir, ku tausasa wa karau. Yanzu tangaran zai iya tafiya da kansa ya gangaro ya faɗi, in ya faɗi me zai fashewa zai yi. Waye ya cutu? Shi ya cutu. To haka ita ma mace za ta iya gangarowa. Saboda haka kakka kuskura, in ba dalili na shari'a ba, ka zama kana supporting din mace ta ce ba ta son aure ko tana son a kashe aure, ka goyi baya. Ka yi ta ƙoƙarin ka ga ya za ka yi ka gamsar da ita ta haƙura, shi ma ya za ka yi ka saura. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Da duk abin da aka yi na matsala tsakanin mace da namiji, Ba sa yi wa wato namijin wato faɗa sosai. Shi haƙuri ake ta bashi, sai kaji ana ta bashi haƙuri. To ita kuma galibi wai sai ta dinga jin haushi, wai ya za a yi an zo gidansu ma ana bashi haƙuri? Wallahi taimakon ki ake yi. Domin zamani da ya juya kuma da ya zawo, sai kuma iyaye suka koma wani lokacin a gaban mazan sai za su dinga tuhumar mazan a gaban ƴaƴan nasu mata. Me yake faruwa? Sai ce ai ya fi son ƴarsa. Da ƙarshe sai a zo ai me? Sai ai rashin kirki, sai ya zo ya saki, musamman ɗan yanzu. Sai ya saki tunda ya goyi bayan ƴarsa. Wanda kuma in ya sakin fa shi ma zai shiga damuwa, ba wai zuciya ta jawo shi. To amma wancan halin da aka bi na da cewa ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, amma babu laifi a gaya masa kuskurensa, abu kaza da kake kuskure ne, abu kaza ka kuskure ne, kuma mata ne ai kaza kaza kaza, duk ta a nunnusashe da shi akan wannan. To so da haka dai manzo Allah sallama ya gaya mana mata suna da wannan sifar. To kuma wannan sifar kuma ba a so mace dan ta ji tana da shi ta je ta kuma ta doge akai. Lokacin da ta sauka ta dawo namiji ko kuma ta gane kuskuren ta, ta zo ta tuba. Shi kuma duk abin da aka tuba Allah ma yana yafewa, kai ma kuma aka tuba sai ka yafe. Da so kake ka lallaba ku haɗu ku tafi aljanna. Me alkai me daɗin ka? Ka ki sakin ta, ka riƙe ta tana ta aikin ƴan wuta, ta tafi ta, ka tafi aljanna. Me daɗin ka? Riba me kaci? Ba riba. Me daɗin ka? To sai ka jawo hankalinta, ka nuna mata kurakuran duk da ta dinga, sai ka dinga dora ta, ta goge ta gyara, ta goge ta gyara, ka dora ta akan hanyar da za ta yi gyaran, ba hanyar da za ta ɓaci ba. To ka zama namiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min umurin ni'am. A ce Allah ya shirye wani mutum ɗaya ta sanadinka, to ya fa a ce ka cika garin nan da dabbobi, ka raba mutane sadaka. Matarka ita fi cancanta ta zanto ta amfana da shiriyarka, ta zama ka zanto sanadin shiriyarta, ka zanto sanadin hanyar hawa hanyar ta, duk abin da ta yi na lada Allah zai baka. Shekarunta da abubuwanta da yanayin rashin gogewarta a rayuwa kafin ta kai yau da gobe, wanda hakan za ta sa wasu abubuwan ta su goge. To sai manzo Allah ya ba su magani kuma a lokacin, domin ko da za a samu wasu mazajen kawai su ta ƙoƙarin su ga cewa sai sun kai mace wuta misali, ta yin abin, amma suna ƙara ƙyale ta kuma suna wani dai kamar wani mugun nufi. Sai manzo Allah ya ce to ku dinga yin yawan sadaka. Haka manzo Allah ya ce wa matan, ku dinga yawaita sadaka. A wancan hadisin kenan, ku dinga yawaita sadaka domin mafi yawan ku ƴan wuta ne. Haka ya gaya musu. Sai suka ce me yasa? Sai ya ce saboda butulcin abin alkhairi da ake muku. Da ɗaya zai ajiye mace ta mata komai shekara da shekaru, ran da ta ga bai mata daidai ba sai ta ce ma ra'aitu khairan minka qattu. Ni me nake shan wahala a gidan, me na sani a gidan wani ba wahala ba, a gidan wani ba wahala ba, me na sani? Abu kaza ma ni nake wa kaina. Wata cikon kuɗin cefane, da Allah ka ji ciko ba aka ci ciko. To ina asalin abin da aka yi wa cefanen, ina kuma sauran cefanen? Amma tana ganin cewa wai ita take taimakawa. Kuma da ka kalli sifar su zaga abin tausayi ne. Kana ɗaukan matakin na kai wai namiji ne, ka kalli ɗaya ɓangaren cewa bari kai amfani da mazantakanka, kai kuma za ka fara tausaya mata. Kuma in ka kai kanku da kai da ita matsayin da Allah ya baku damar ku, kuka tsallake damar ku, shine aka riga aka yi saki kuma saki ya ƙare, to wallahi kowa sai ya shiga nadama. Idan aka bi shari'a wajen zama za a zauna lafiya. In aka bi shari'a wajen rabuwa za a zauna lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa in ta ci ta ci kawai sai a yi sulhu. Mutane sun ɗauka sulhu shine a maka abin da kake so, kowa a masa abin da yake so. Wannan ba fa shi yake nufi sulhu ba. Ku je ku karanta sulhu a cikin littafin fiqh, musamman littafin a askari. Abin da ake nufi da sulhu, ke matsalolinki kaza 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 kaza, to ki haƙura da kaza kaza. Shi ma matsalolinsa kaza kaza kaza, to ya haƙura da kaza da kaza. Ya samu abin da ya samu, ke ma ki samu abin da kuka samu, sai a haƙura. Maimakon a iya cewa za a iya biya wa kowa ya ce sai an masa komai nasa. Shi yasa sai kuma Allah ya gicciye wata matsala ya ce wa uhdiratil anfusush shuh. To amma wannan ba kowa zai iya haƙuri ba, domin rai ita kamar hakkinta wai ta bata so a danne mata. Sai ka tana nima ɗaya mace ce kamar kowa, an gane ko? Ko kuma shi yana jin cewa ya zan ci da mace in shayar da ita in mata kaza in mata kaza, kuma ba za ta bani hakkina ba. Ayya, as-sulhu aka ce abin da ta baka al'amfana. Idan kuma ya bayu cewa kai kuma ka kasa cikan mata hakkinta, ita ma ta yi haƙurin. Shine ma'anar wasulhu kai. To idan duk aka yi wannan, Allah ne fa ya ce maka sulhu ya fi alkhairi akan rabuwa. To idan duk aka yi wannan bai yiwu ba, aka bi tsarin rabuwa, sai ce wa in yatafarraqa Yughni Allahu kullam min sa'atihi. Allah ya ce in har an bi duk matakin da za a bi, abin da Allah ya tsara a zaunan ya gagara, to Allah zai wadata kowanne daga yalwarsa. Nan ma akwai wani sirri. Masu kallon yanayin ɗabi'a, akwai matar da idan suka tattauna da ita matsalarta da mijinta, sai a ga cewa matsalar ba mai matsala ba ce, kawai shi ne tasu bata zo ɗaya ba. Shi akwai macen da da ba ita ba ce, to lafiya kalau za su zauna. Ita ma kuma akwai mijin da da ba shi ba ne, lafiya kalau za su zauna. An gane ko? To wannan rashin fahimtar junar tana taka rawa sosai a cikin rayuwar aure. Shi akwai wanda wallahi da zai aure ta shikenan. To kaga in irin wannan ta gagara bayan an bi da abin da aka ba shari'a, to shikenan sai ya rabu da ita. In ya samu waccan, sai kaga sumul an zauna kalau. Ita ma irin wannan din ya faru, in ya samu waccan, shi ma ita ma sai kaga sumul an zauna kalau. Shi yasa aka ba da sha'anin wato sakin, shi yasa musulunci yake da rahama. Amma kaga wanda ba musulmi ba, su auren sa auren zobe ne. Duk abin da za ku yi, ko kashe juna za ku yi, kenan ba za ku rabu ba. A da ku a yi faɗa, ta tafi ta yi watanni, kuma ta da ta share ɗakin ta ta zauna. A ina ake wannan? Wani irin zalunci ne? Ta cutar, ta cutar, ta cutar, ko ya cuce ta, cuce ta, cuce ta, amma wai ba rabuwa. Kuma har gani a har tallata wannan ake gani wai cewa ni akwai wani abu da ake yawan zargin Bahaushe da shi, ni ba na goyon bayan wannan, cin zarafi ne. Ana cewa Bahaushe yana yawan saki. Wani malami ne bani wannan fikirar, muna zaune mu da yawa da malamai a gun, sai dan me za a zo a ɓata mana suna mu kuma mu karɓa? Sai ce a cikin mu nan duka gaba ɗaya waye ya taɓa sakin matarsa? Wallahi da aka yi lissafi babu. Ce to kuma mu ba Hausa ba ne? Aka ce Hausa ne. Aka ce to a samu sama da mutum 20 ba a samu. Wani irin analysis ake yi? A samu sama da mutum 20 ba a samu wanda ko mutum ɗaya aka samu alal misali a cikin 20 ya isa a lissafa a ce Bahaushe yana yawan sakin aure, alal misali kenan. Ba mu ce ba a yi ba, akwai ana yi kaza kaza. Sai kuma abu na biyu da ake yawan cewa a shi Bahaushe aure aure. Ya ba zai aure ba? Ai ya fa a dinga cewa zinace zinace. Wani da ya wani bincike a saboda dai matsalar karatu ne, wataƙila wasu za su ɗan ji abin nan, yana kawo magunguna ne haka wanda suka shafi a matsala ta mara. Sai ce a da wani ɗan China suka buɗe kamfanin, sai ce sun yi bincike suka ga wai me yasa a arewa ne aka fi samun wannan harkar mafitsara. Yace sun je sun zaga ƙasashen kudu, ba waɗannan matsalolin, ko asibitin ma wasu ba su da shi na mafitsara. To me yasa? Wallahi da aka tashi yabo ne ya bayyana ta akai shi mafi yawa, afwan, mafi yawa masu wannan larurar to masu matsaɗe ne, kuma ba sa zina. Su kuma wa'ancan tunda dama can suna zina, to wannan matsalar da take tasowa a jikinsu shikenan sun sami yadda suke biyan buƙatar su, shine yake sabauta musu wasa wannan ciwon na mafitsara. To kaga wannan ayyabo ne aka yi wa Bahaushe. Wannan asibitin mafitsara alama ce na wannan society ba sa yin yawan zinace zinace. An gane ko? Eh, wannan shi ya alakanta da abin nan da yan ne suka yi wannan binciken. To so da haka almuhim dai, matarka kai ne babanta, kai ne yayanta, kai ne abokinta, kai ne wato malaminta. Ka tausaya mata kamar yarka, ka ja ta a jiki kamar abokinka, ka nusashe da ita kamar ɗalibarka. Duk abin da ta yi na alkhairi kana da kamasho. Saboda haka siffar ta ce wannan da ta yi, ka tuno wannan, da ka tuno wannan sai ka ga to bari ta sauke, da bayan ta sauka sai ka ɗora ta akan yi maka wani abu na alkhairin da zai zo ka goge wannan abu. An gane ko? Wannan ma hadisi ne sahihi. Hadisi na ƙarshe a babin saboda lokaci yayi, ya ce haddathana Makhlad qal haddathana Mubashshir ibn Isma'il an ibn Abi Ganiya an Muhammad ibn Muhajir an abihi an Asma bint Yazid al-Ansariyya مر بالنبي صلى الله عليه وسلم وأنا في جوار أتراب لي. Wato bin Asma ibnati Yazid al-Ansariya tace manzon Allah ya wuce wurina kenan. Wancan ma ba Asma'u bintu Abubakar bace, wannan ibnata Zaid al-Ansariya ita ce mai hadisin. Manzon Allah ya wuce mun wa ana fi juwari, ya wuce mun ina cikin ƴan mata. Jawar shine ƴan mata ƙanana haka. Atrabil li, shekarun mu ɗaya. Fa sallama alaina, kuma yi mana sallama. Ƴan mata manzon Allah ya wuce musu sallama. Wa qal iyyakunna kufranu wa kufral mun'imin. Tun kan ma zai aure ce ina jan kunnan ku kada ku butulcewa waɗanda suke muku ni'ima.
Wa kuntu min ajra'ihinna ala mas'alatihi. A cikin mu kaga mata suna da kunya, ko mutum kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace ni ne na rashin tsoron in tsaya in mai tambaya dan ya ba mu mafita. Fa qultu, nace, ya Rasulullahi, wa ma kufru almun'imin? Manzo Allah, me kake nufi da kafircewa waɗanda suke mana ni'ima? Qala, ya ce, la'alla ihdakun, ya ce za a iya samun ɗayar ku, tatulu aibatuha min abawaiha, ta zama a gida ta kusa zama sabagiji, tai ta zama a gida babu masansani babu ma'auri, a samu wani ya lallabo, thumma yarzuquha Allahu zawja, Allah ne ya ɗau miji ya bata, ya nemo mata ci, ya nemo ta sha, duk wahalar sai kare akan ta. Wa yarzuquha minhu walada, abu na gaba kuma ta sanadin wannan miji Allah ya bata ɗa wanda zai taso, wanda galibi ita za ta amfana da ɗan. Fatagdibul ghadba, wani abu ya ɗan haɗa su kawai ta fushi, fatakfuru, sai ta kafircewa duk abin da ya mata na auro ta, duk zaman da ta yi a gidan ubanta da daɗewar da ta yi na samun ɗa ta sanadinsa. Fatakfuru, amma sai ta kafirci. Fataqul ma ra'aytu kai minka khairan qattu, ni da ban taba ganin alkhairi da gurin ka ba da kai kenan, ƴaƴan ma ba alheri ba ne kenan. An gane ko? Wannan ma hadisi ne sahihi wanda Imam Abu Dawud ya fitar da shi, da Tirmidhi da Ibn Majah da Darimi. Wannan yana jan hankali da kunnan mata, duk wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake ta ta samu ta yi wuf da wani, to ta riƙe. An gane ko? Yawwa, duk wanda ta samu ta yi wuf da shi. Kwanan nan lokacin farko farkon hutun nan ne, ina jin wani masu abin social media na ga ya dora wai sun ga ƴan mata nan an sako su, ya ce yake wallahi ko ce ta riƙe mijinta. A an kandi ne ko lokacin da aka gama wa aiki ne ko aka ga wannan makaranta ana irin wannan celebration ɗin da gwamnati ta hana, sai yake cewa tab, ya ce wallahi kowa ta maza maza ta kankame mijinta, in ba haka ba wa'annan ga sanan sun bazo, wallahi duk wacce ta yi wuta da mijin shikenan. An gane ko? Eh, za a mata sinatin, ai mata wuf da miji. An gane ko? Domin wata tana nan a waje, ita ba wanda ya mata a rayuwa in ba mijin naki ba. Eh, saboda haka ki ba a hankali, ki lallaba kayanki, ki bi shi a hankali, shi kuma ya ji tsoron Allah a kanki, ya mutunta ki, ya daraja ki, domin manzo Allah ya ce ba wanda yake mutunta ƴaƴa mata sai mai mutunci, ba wanda yake cin zarafi da wulaƙanta ƴa mace sai mara mutunci. Sai ya tuna uwarsa, babansa da ya wulaƙanta ta da bai samu mutuncin da ya samu ba. To shi ma in ya wulaƙanta uwar wa'ansu, shi ma ya wulaƙanta su. Duk yadda ka kai da ɗanka, duk kirkinka, in ji wani malamin mu ya ce wani ya ka daki uwarsu ka kore ta, kuma ka zo kana ta shirga musu ƙarya, kana cewa ai kaza kaza kaza, ka kore ta daga gida, kuma ka zo kana cewa saɓani ne, Allah ne ya kaddara. Yace ba za su taɓa gane ka ba, ba su taɓa fahimtar ka ba. Uwarka ko su ko sassaka ka take yi, abin da suke fata ta shiryu ta gyaru, ko suna cewa ta gyara ta bata haka, so suke ta shiryu ta gyaru. In ka zama kai ne sanadin, ka manta ka taimaki kanka, ka taimaki ladan ƴaƴanka, ka taimaki da rayuwarka, kuma ka taimake ta inda wanda ya fi dacewa ka taimaka to matarka ce. Allah ka ba mu dacewa. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka taimaki rayuwarmu, Allah ka anshi addu'o'inmu. Akwai Kanal Daudu da muka ce wanda ya rasu, Allah ka gafarta masa, Allah ya yafe masa. Bana manta karatukan mu na Hikba min Tarikh, kusan kullun da shi muka yi a lokacin muna Uthman bin Affan wancan na Dan Marke, tafsiri wajen shekara 2 duk sati, afwan, ran Asabar za mu hikba, ran Juma'a za mu tafsiri, amma da dattizan nan ake cikin yara ba ruwansa. Eh, gashi masarauci, gashi kuma tsohon kanal wanda an ce sun yi aiki ma da shugaban kasa Buhari a lokacin yana soja. Eh, haka kuma zai dinga jan mu a cikin lokacin ma ya gayyace mu gidansa, haka a je a ci abinci, haka a yi raha. Allah ka gafarta masa, Allah ka sa ya huta, Allah ka kyautata makwancinsa. Duk sauran mamatan mu Allah ka gafarta musu, mu kuma in tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Allah, abinci da yake sauka Allah ka ƙara saukar da shi. Allah ka sa wata ran a ba yaro 500 ya je ya siyo shinkafa kwano guda, ya siyo naman miya, ya siyo ƙwace ba ne, ya siyo komai da komai karab, a zo a dafa kowa ya ci a wannan ƙasa tamu. Kuma Allah ya sa kuɗin ya samu, domin an kuɗin kuma sauƙin yayi sauƙi, kuma kuɗi babu, kaga da akwai matsala. To Allah ka kawo kuɗin masu albarka. Halin ƴan uwanmu da suke ciki a Zamfara da Saka da duk inda ake cikin tashin hankali, Allah ka yaye, Allah ka tsare mu, Allah ka yaye, Allah ka tsare mu. Duk wanda yake da damuwa Allah ka yi masa maganinta, duk wanda ya sa wani abu na gaba na alkhairi Allah ka yi masa jangora a ciki. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله. Alaikum assalam wa rahmatullah.